Na san daman ita wannan kalmar ita ce kusan za ta zama ta yi gogoriyo a cikin al'amarin. To shikenan. Yanzu bari mu wuce wancan magana kenan. A wancan satin mun ga an kawo mana ana bai manzon Allah haƙuri akan abin da ya fuskanta dangane da mutanen da ya isan musu da saƙo. Na farko da na bankwana. An lura? Na farko su ne mu ce kafiran Ƙuraishawa, halin da suka yi da abubuwan da suka dinga ta kawowa cewa ma ba ma shi ya kamata a ce ya zama annabin ba, ga manya-manyan mutane masu kuɗi masu iko, sai shi zai zo ya tashi ba a san ko shi ɗan waye ba, kuma ƙarya suke sun san ko shi ɗan waye, amma dai saboda tunda yanzu mahalli ne na suka, to bari su yi abin nan cin fuska. To shi kenan Allah ya ba shi haƙuri akan duk hanyoyin da ya bi don su gane cewa shi Allah ne ya aiko shi ya bi, amma ba su gane ba. Ala ra'asihim ka kamar misali Abu Jahil, ko ba komai ɗan uwan mahaifin manzon Allah ne, da baban su ɗaya da baban manzon Allah, amma da Abdullahi da Sayyidi Abi Talib ne suke uwa ɗaya uba ɗaya, kamar yadda ka san Yusuf da Binyamin suke uwa ɗaya uba ɗaya, sauran suke ɗakin su daban. To kuma abin da ya hura abin nan ɗin ma kenan. An lura, na san wata da ake fira da Sani Yakub ɗin nan, akwai wani ɗan jarida da ya ce yanzu wannan abin da ake faɗa ina jin ko wannan ɗan freedom ɗin nan ne ma mai zaƙalƙale nan. Ya ce ba ka ganin cewa yawwa, ba ka ganin cewa wannan abin wasu za su duban kamar ko akwai matsalar ƴan ubanci a ciki. An lura? To irin wannan abubuwan haka sunna Allah take, kuma kaga a nan ganin abin da yake. Yawwa, sai da yi ma wannan tambayar ɗakin ku ya ce a ya ce to ba ka ganin irin wannan abin zai yi kama da kamar ƴan ubanci, to kuma iri ɗaya ne. Kuma duba abin da yake faruwa yanzu a Kano nan gane da abin da ya shafi Sheikh Malam Sarki ko? To da Abu Lahab da Abu Jahal iri ɗaya ne ayyukan. Kuma duk wani annabi an jarabe shi da haka da mujaddidi da sauransu. Wannan ma take ƙara tabbatar mana cewa lallai su zai na musamman ne. Duk wani abu da ya faru a baya sai ga gashi nan kobo da kobo an ajiye musu a gida. Har hammalatul hadab, dan dai kan na faɗe ta ne wani ya ce an ci masa mutunci, bari bar kan nan ba zan faɗi su ita hammalatul hadab mai ɗebo kirare tana yawo, bar ba zan faɗe ta ba ita saboda mu ƙyale ta, tunda sai ɗin ma yana ganin girman ta sosai ita ma. Ko gidan kwana ma shi ya gina mata yi komai, amma dai hammalatul ka gani ko? To shikenan da Allah ta'ala ya kawo, kaga wannan ana batun farko ne ko? Sai batun abin da ya shafi Gadir har wala yau. To su ma duk da manzon Allah ya gama bayani tsaf, ya ji duk abubuwan da suke. Wani an ce masa wani ya ce kaza, ga wasu sun koma suna cewa su wallahi daman da wannan ne ma aka tsaye da su ana. Kawai sai wani ya ga wani damo zai wuce, ya ce shi da ma wancan aka ce shi ne za a bi a madadin Ali. Ya ce to dama kuma da aka yi Isra'i da Mi'raji da ni, na ga wani damo da jama'a, har ina cewa dama akwai annabi damo. An lura? Ya ce ashe wa'annan ne. In ji manzon Allah, ashe su ne. Shi din ne ai shugaban nasu. Ka gane ai. Sun zama atba'u abin nan, damo. Ka gani ko? To shine abin da ya faru. To ga irin wannan kenan. To shine Allah ya ce masa afa anta tusmi'u summa aw tahdul umya. Shin kana ga kai zaka shiryar da summa? Summa shine wancan wance wanda ya ce wa man ya'ishu an zikirir rahmani, wanda ya dora kansa dindimi akan zikirin rahmani. Ka gani, tunawa da Allah rahmani ko addinin Allah, ko ya sakaci ya ɗauki abin ya masa abin riƙon sakainan abubuwa. An lura? To duk irin wa'annan ne da ya ashu shine mutumin da ya kalli abu ba a bakin, kamar mutum ya ɗaga kalla abin nan rana haka a sha ana shamsi, ko in mutum ya hango wuta amma sai ya zamo ya yi wajenta a guje, ya kaji an ce masa a sha alan nari. Kaga yana ganin wuta amma ya tafi wajenta, ma'ana irin ya rantsa ido, abin da Bahaushe yake cewa abin da kaga
Ya koro ɓera daga rami.
Yawwa, ya shiga wuta ko?
Ya shiga.
Yau aka ce na ramin.
Ya fi wutar zafi.
Yawwa, to irin wannan shine a sha. Ya daure da wutar, shi ya san me ya baro a baya. Ka gani yana ɗauka in ya ratsa wutar ƙila zai haye. To shine, to haka ma wanda aka yi wa wa'azi ya ƙi, to yanzu shi ya ƙi Allah, ya tunƙari wani Allah, duk da wani Allah nan ba abin da zai iya masa. To shine man ya ashu an zikirin rahmani. To shine nake cewa ko da a harka in kana da dindimi akan al'amarin harka, to yanzu nan shaidani zai ma wasa da imani, sai ya ja ka, yanzu a same ka, Allah ya kiyaye, a ganka a layin zaɓe wata ran. Ka bar zaɓen Allah, yanzu ka zaɓo wani, ka gani ko tsohon mota, tsohon modi, tsohon inji, tsohon direba. Ko ba ka lura ba, ga sabuwar mota, ka gani, sabon direba.
Gangariya original minallahi ilallahi. A shi mai hayaƙi ke so an. To shine abin da yake faruwa, sai mutum ya tafi neman tsohon mota. Ka gani ko? Yawwa. To shikenan. To shine ke cewa wannan tasliya ce ga manzon Allah. Afa anta tusmi'u summa, jam'u asammin kenan, shubihal bihil kafir. An siffanta kafiri da summa, kurma, ba nan yana kurma ba. An lura, ka san ko kurame a yanzu akwai, in an ka ci gaba wajen karatu ko da wa'azi, za ga akwai masu magana kurame a wajen. Kaga ashe su marasa lafiya ne. Wani bai da kunna amma kuma yana so ya ji, kuma yana ji, an gaya masa yana ganiya. To wannan kurman da ya tilasta kansa kurinci, da makawan da ya tilasta kansa makanci, yana gani da ido amma bai amfani da idon ba. To shine abin da Allah yake nufi a nan. Yana ce auta dul umiya shine jam'u ama. Yana ce fal ma'anidu mithluhu fi adami intifa'ihi bin nuril imani. Mai jayayya misalin rashin amfanuwarsa da hasken imani, misalin mai ido ne da ya rufe ya gani, ko mai kunne ya ji ya ƙi ji. Wa man kana fi dalalin mubin, balantana kuma wanda shi kuma ke cikin bata a fili, shine malamin ya karanta ya gani, ya bibi ya gani, tabbas eh an yi gadin nan, amma in muka faɗa ai duk sai a zama yan shi'a. Saboda haka kar ku yadda ku saurari yan shi'a. Ya ce to wanda ya hana wani ma ya saurare ka, ya za ka kai da shi? Kaga ya riga ya gama sanin gaskiya kenan. To bai buƙatar ma ya ji karatun ka, kuma ya hana a zo a ji saboda ka a ji a zo a masa tambaya. An lura? To shine abin da yake taɗi wa man kana fi dalalin mubin. Shine ce zahirin yu'anidul haqq, a fili yake yaƙar gaskiya, ya san gaskiya ce. Wal istifhami bi qasdi tasliya lin nabi sallallahu alaihi akbar. Wannan neman tambayan da Allah ya ce afa anta tusmi'u summa, ban haƙuri ne. Yace ya haƙuri, ai mun san ban da kai, kawai ka ba su. Ni na ga mana kwarance da abin da Sheikh Turi ya dinga yawan faɗa ɗin nan, ya ce yan Najeriya ka rasa ya zaka yi da su. Kaga kaman ka kama mutum ka rinka tsaga kansa ka sa masa fahimta, ya kamar ƙarfe ka saki mutum, sai ya girgiza ya ce kai ashe da ma lura. Ya ce to sun ƙi ta kunne, sun ƙi da sun ƙi gani da ido. Malam Turi ce to irin wannan kalma, irin wannan tunanin ne shi ma manzon Allah yake cewa to yanzu wayannan mutanen gashi ni yan shekaru na ba daɗewa zan ba, idan ba su karɓi saƙon nan ba kuma daga ni ba sauran annabi, to ni ma ba su gaskata ni ba, balanta ne wanda zan bari a baya ina fama da su. To shine wannan magana da Allah ta'ala da manzon Allah yake tunanin, sai Allah ya ce ba matsala ka bar su kawai. Shine ma ƙarshe wannan ayar da muka tashi ta yau, daman dan abun ya mana daidai, ya ce fa imma na zahabanna bika fa inna minhum muntaqimuna. Fa imma ai fa inna zahabanna bika, ma din za'ida ce, kamar yadda a karatu can kaga ita nan ma mun faɗe ta a karatu, fa imma na zahabanna bika, amma a fasara ba ta. An lura za'ida ce, dai ce fa inna zahabanna bika, in ma mun ɗauke ka mun tafi da kai mun barka, ɗayan biyu ka tafi lahira, ɗayan biyu ɗayan wannan kenan, ko kuma makan da suke ƙulle ƙulle in ma mun ɗauke ka daga maka mun mai da kai wani garin, to fa inna minhum muntaqimuna. Duk da haka sai mun musu intiƙami na faɗan da suka yi da kai, kuma ya san ga sakamakon wanda ya ga gaskiya ya ƙibi. Yanzu misali in ka tambayi yan Zariya wannan ƙarar za su yi ma fasara abin da suka yi wa Sayyid ko, to ba an zo a kashe shi ba, a suna da murna ko su kuma sai suna ta tausaya musu, suna da abin nan ko. To abin da suka yi in ma da ma sai ya tafi lahira ne, to wannan halin da ake ciki sai an shiga. In ma sun ce ka bar musu garin wai kai bako ne ko, to in ma mun ɗauke ka daga Zaria mun mai da kai inda muka ga dama ka zauna, to dai sai mun musu intiƙami. Haka kuma ita ma Najeriya da aka zo a ce ba shi da talakawan da masu ikon suka yi ta murna, to in da ma sai ɗin ko da a ce da ma a ce sun yi rashin sa'a a ce ya yi shahada, da yanzu mu duk muna nan ina, ai da a ce sai ya yi shahada, ai da yanzu nan dubban mu. Ɗayan biyu, ko ka yi shahada ko kuma ka mutu. An lura? Kun san mutuwar da nake nufi? Ka bi jahiliya. Wannan ita ce mutuwar ai, ko ka yi shahada ko kuma ka mutu. Idan ka ji tsoro ka ce ai daman mu kawai dai jan maki. Ka gani in matasa ne su ce su daman iyayen suka da suka yi wai me gaskiyar ne, ya ce ga yi nan abubuwa ake bi, ce to ai shikenan kawai a ta abubuwan sai su je su ba abubuwa. An lura? To kaga wannan sun mutu. To shine abin da ake da. Amma in mutum ya dake aka kashe shi kuma ya shahada, shi kuma bai mutu ba. To da yanzu ko dai mun yi shahada ko kuma Allah ya kiyaye wasu da dama duk sun mutu. Yo ba ai ma hakan ba ya kake tsammani. Ka gani? Ka gani ko? To irin wannan shine abin da Allah yake nufi. To ya ce to duk da hakan kuma in ma hakan akai, To sai mun ɗanɗana wa su 'yan Najeriya. In ma mutum ya mutu ya ba azzalumai, to tare da shi za a sha wannan roman demokuraɗiyyar da ake ta kurɓa. 'Yan kidnapping, in ka ji tsoron ka bi Malam Zakzaky a kama ka, 'yan kidnapping sai kama ka su daji da kai. Gara ma wannan a cikin gari ne, ko ba komai akwai ɗan gini a wajen, ko ba ko da ƙazamin wajen ne. Wancan ko a daji za a aje mutane, ruwa yana duka, kuma ana tafkan mutum da bulaloli. An lura? To irin wannan kenan. To wannan ita ce magana da Allah ta'ala ya tabbatar. Bari mu wuce a gaban misali saboda kada to akwai wata fuskar ta wannan. In ma na zahaban nabi ka fa inna minhum muntaqimuna. In ma mun ɗauke ka ka tafi lahira, abin da suke fata, to za mu ɗanɗana musu kuɗa bi Ali bin Abi Talib. Ba magana ba ce, ba bayani ba ne, to za su sha bayani ko da ba gana. Ai Ali yana nan, an lura? To shi ma da haka inna minhum muntaqimuna bi Ali hatta ila walad Ali sahib al-anzar wa zamani arwahuna lahu al-fida. Da Imam Mahdi ajalallah ta'ala, ko baka nan akwai Muhammadu ɗanka zai zo zai ɗanɗana musu kuɗa. An lura? Za su ɗanɗana kuɗa. To wannan shine abin da yake Allah aƙalla kenan na fuskoki. To muntaqimuna ya ce ai na hanu nan taqimu min haula'i sawa'un fi hayatika, za mu kama su kana nan a raye, aw ba'da mautika, ko bayan baka nan za su taɓa su ji. An lura? To shine aw nuriyannaka alladhi wa'adnahu, ko kuma ma mu ma nuna maka abin da muke musu alƙawari, kana nan abin ya faru. Kuma abin da ya faru da su Abu Sufyan da sauransu, ai dai an gani lokacin da aka fito Makka ɗin nan, ko kaga da aka ce aka je ake ce musu duk su zo su musulunta, sauran yan gaggaga duk sun musulunta. Sai aka ce aka tura Abu Sufyan cewa yanzu kai har yanzu ba gane Allah shi kaɗai ba ne, ba gane wannan gumakan da kuke bauta ba su da amfani ba. Yace ni ko na san haka, da suna da amfani da su tsina namun wani abu, ga nan Muhammad ya zo ya mamaye ni. An lura? Da suna da amfani da Muhammad ya zo ya mamaye ni. Yanzu ya furta kalmar shahada? Aka ce to ka ce ashhadu an la ilaha illallah. Ya ce ashhadu an la ilaha illallah. Aka ce ashhadu an wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Ya ce a ban da wannan. An ji fito maka ba gashi ba annaba. Ya ce ban da wannan. Sai ya ji Imam Ali ya zaro Zulfiqar daga kube, ta ba da siya ta fito. Aka ce Ali ya zaro takobi, ya ce to haka din.
To haka ɗin.
Bai dai faɗa.
To haka ɗin.
Ka gani ko?
Eh.
Ya ce to haka din. Haka din annabi Muhammad ɗaki Allah ne. Ya ce ito wannan ma ce. To haka ma aka ce haka ne musuluncin Abu Sufyana ko baka lura ba. To haka din ya ce dai ya shaida eh Allah, amma aka ce wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ya ce a man da wannan. Ya ji siyat aka ce alfa ya zarar da ku bai ce to haka din. Ko baka lura ba. To aka bashi a haka din. Haka din yake da tafiya ko baka lura. To yanzu da an ce kuma fa wa ashhadu anna aliyan amirul mu'minina wasi rasulullah, ka gani?
Sai dai a cire kan.
Sai dai a cire kan. To haka ba wa'annan mutane suka zai da zuriyarsa gaba ɗaya ka kaf, ba wanda ya taɓa furta wannan. Kuma kalma guda shahadan nan guda biyu, la ilaha illallah Muhammadu rasulullah alu waliyillah, duk wanda bai tawa is condemn, bai jin alad. Ba shi ba jin alad duk abin da zai a nan duniya. Ko ya haddace Qur'ani yayi menene, in dai bai yarda da alu waliyillah ba, wallahi yana da matsala, wallahi yana da matsala, wallahi yana da matsala. Amma ba mu sani shi ko ya yarda ko kuma shi ma ta wancan ne, to haka din ko kila wasu nan gaban gayin ya ce to haka din kila to yi kenan haka din. Aw nuna na gallazi wa adana, to shine abin da muke masa alƙawari min al'azabi na daga azaba. Fa inna alaihim ay ala halin muqtad, ala kulli halin muqtadiru, mu masu iko ne ala kulli halin, baka nan ko kana nan duk za mu iya komai, ya danganta da abin da muka auna muka ga shi an maslaha a daidai wannan lokaci, sai mu ɗauki matakin da ya dace da su. To wannan shine abin da aka bawa a manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam haƙuri akan ka gani ko? Yace to abin nan fi hayatika aw ba'da mautika kenan. Yace fastamsik billadhi uhiya ilayka, kai dai riƙe abin da muka ce da kai, yi riƙo da abin da muka yi wahayi zuwa gare ka a abin nan ilayka ko Wa innaka ay innaka ala siratin mustaqim, kana kan tafarki madaidaici. Ka Allah da iko yake. Riƙe abin da muka ce maka ɗin nan, kai ne akan daidai. Kaga wannan ita ta gwada mana cewa wa'annan mutanen da ake cewa za a yi musu, za a ɗauki mataki akan, za a ɗanɗana musu kuɗa ɗin nan, har da mutanen wulayan nan da Imam Ali bayan Gadir ɗin nan. An lura? Tunda wannan shine abin da ya faru. Manzo Allah da ya ba duniya ce inni tarakum ma in tamassaktum bihi ko lan tadillu kitaballahi wa itrati ahli baiti. To shine fa abin da aka yi masa wahayi zuwa gare shi. To faɗi wannan lokacin da mala'ika ya zo, kun mutum ya saurari jawabin sai da ya na Gadir, zai ji irin wajen so uku mala'ika yana zuwa ce da manzo Allah ya faɗa. Manzo Allah ya ce yana neman zaɓi. Sai da aya ta zo sarahatan, ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka wa in lam taf'al fa ballaghta risalatahu wallahu ya'simuka minan nas. Yadda irin wannan isman ta sauko. Amma ya tambayi mala'ika Jibril ya ce wa'annan mutanen in dai saboda Ali za su iya halaka su bar imani, Ubangiji ya canza musu wanda suke so, saboda san rama ga bayin Allah da manzo Allah yake. Allah ta'ala ya ce a'a, wannan ita ce iya gaskiya. A gani, waliyukumullahu wa rasuluhu wallazina amanu allazina yuqimuna salata wa yu'tuna zakata wa hum raki'un. Yace mun yi iya nan shikenan, ka bar su kawai, in ba su ba ka su bi nan. Kai din ne ƴaƴan naka din ne, ba wani da za mu ɗauko, waye za mu ɗauko ya ishe mu abun alfahari duniya da lahira, inji Allah. Da mala'ika Jibril babu. Duk wanda suka rugo din suke so a ba su, duk cikin su ko kwandastan motar ma bai dace su yi ba.
Bare su zama direbobi.
Ba su dace ba, kalan zaren.
Kalan yadi.
To kuma mun riga a ga tela shi ba aka yi kowa gane me ake nufi. To wannan shine abin da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce musu. Ce sai da aka saukar aka ce abin nan ya isa, sannan ya tara mutane wannan jawabi da yake shi jawabin ina jin za mu ƙyale shi mu bar shi sai gobe Juma'a. Tunda dai bai kamata a ce mun tsallake Gadir ba, tunda da haƙƙi ga kowa da duk wanda ake tare ya zama an isar, kuma ko mun ji sai da ya ƙara maimaitawa, mun ji abubuwan da ya faru. To bari mu bari wancan batun sai gobe. Yanzu mi wannan fastamsik billazi uhiya ilayka. Daga cikin abin da aka yi wahayin nan shine riko da abin da ya shafi abin da aka yi wa manzo Allah wahayi da shi. Yace innaka ala siratin mustaqimin, kana kan madaidaicin tafarki daidai, la i'wajaji fihi, ba kwandara ba kwana a cikin hanyar da kake, ita ce daidai. Ma'ana shine abin da muka ce wa innahu ay alquran la dhikrun laka ay mudhakkirun laka, mai tunatar da kai, mai gwada maka hanya ne shi wannan qur'ani, wali qaumika da mutanenka, wa sawfa tusaluna anil qiyami bi haqqi, kuma da sanin za a yi muku tambaya akan tsayuwa da haƙƙinsa. Wannan kenan. Haka nan wilayatu amirul mu'minin alaihi salatu wassalam a la dhikrun laka wali qaumika, tunatarwa ce a gare ka da kuma mutanenka akan abin da ya shafi da dukkanin annabawa da sai gabata. Shi ma a jawabin da sai ya gaya mana duk wani ba annabi a irin wannan ranar ne ya nasabta wasiyinsa. To an tunatar da su, kai ma mun tunatar da kai, ai haka annaba suka yi. Kuma kowane ba annabi jininsa ne. Kuma ka roƙe mu ka ce Annabi Musa ya ce abin nan, addu'a da Annabi Musa ya ce wa waja'alni waziran ko min ahli Haruna, ake ce ka ce waja'alni waziran min ahli Aliyin ibn Abi Talib akhi. To haka aka to iri ɗaya ne ai. To la zikrul laka, shi wannan al'amarin Gadir din tunatarwa ce a gare ka, haka annabawa suka yi. To kaga ai ba mu da matsala da su, su ma sun sani, duk wanda ya karanta littafi ya san haka ba annaban da ya gabata suka yi. Wali qaumika, da kuma mutanenka, mutanen da yake a ciki, su ma tunatar da su muka yi. Ah, to daman annabawa sun saba tafiya su ban mutanen su babu wasi. A'a, to aka ce annabi Muhammad ya tafi babu wasi. A'a, annabi yayi wasiya, ba gwar mai adai da sun da ya rubuta ko yau wato annabi yayi wasiya ga tunatar wannan ga mutanen annabi. In mutum bai sani ba, to annabi yayi wasiya, ka gani ko? Yace kuma wa sawfa tusaluna anil qiyami bi haqqi, kuma da sanan za a yi muku tambaya akan tsayuwa da haƙƙin wannan nasabtawar da annabin yayi. Kun bi an lura? Wasu almara arsalna min qablika min rusulina, tambayi, kaga an gaya mana wancan bayanin bai wadatar ba, sai aka ce tambayi wanda muka aiko kafin ka daga cikin annabawa. Wannan ayan Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama lokacin da aka yi Isra'i da Mi'raji da shi, ba an ce dukkanin annaba sun haɗa masjidin a masallacin Qudus ba, ya ja su sun yi sallah shine liman. To a nan gurin ne wannan ayan take magana da shi, ka tambaye su, su ne a nan aka haɗa su ai gaba ɗaya, kuma ya tattauna da kowane ba annabi, kuma ma ya karanta. Ba nan Imam Ali ya ce da za a kawo masa filo ko mun karanta, ya ce in ya ɗan kishin gida kafin ya gaji zai rubuce duk littattafan da aka sauka wani annabawan da suka zo kafin manzon Allah, Injila, Attaura, Zabura ta annabi, da duk wani littafi da Allah ya saukar, ya ce zan rubuta muku shi yanzu.
Ba sunan littafin, abin da yake.
Ba sunan ba, duk abin da yake a ciki ya ce zan rubuta shi yanzu. Kaga ai ƙarshe kenan. Ya kawo musu misali a cikin sa Attaura na Annabi Musa da sai Injila da sauran, suke cewa da haka ne ayan nan take, ya ce zan iya rubuta littafin gaba ɗaya. To nace ba alaba ma har lokacin da muke wannan magana, Shehu Abdullahi na Gwandu ya taɓa buga ƙirji a nan Afirka ai. Ba duniyar Malikiya ba ne suke ji da ita. Ya bugi ƙirji ya ce inda littattafan mazhaban Malikiya gaba ɗaya za su bi ruwa wanda ake ji da su, ya ce suna nan zan rubuce su, zan rubuta su. Abdullahi na Gwandu, kanan Shehu Dan Fodiyo, Alin Dan Fodiyo, ko ba ga lura ba, ya ce zai rubuce duk littattafan Malikiya inda za su bi ruwa su ɓace, wallahi ya ce zai rubuta su, zai rubuce su tas. To wannan su Malikiya suka sani. An lura? To wancan shi kuma mala'ikiya na mala'iku, saƙon mala'iku. Ka gane ko? Saƙon mala'iku da aka aiko ya ce shi zai rubuce gaba ɗaya. La ilaha illallah. To kaga alifa kenan. To wannan abin tunawa ne abin nan ɗinka da gare ka da kuma mutanenka. To shi ne har wala yau aka ƙara ya ce inna haza abin nan wa innahu la dhikrun laka wa liqaumika. Wannan abin alfahari ne a gare ka, wannan alin da mutanenka. Abin alfaharinka ne da mutanenka. Wannan ma ta zauna darab akan Imam Ali. Duba duk wasu yaƙoƙi da aka yi da duk wani mara kunya in ya fito ya rashin kunya. Ana ganin an je ƙas, in Imam Ali ya miƙe sai ka ji ana ai maganin Ali. Ko baka lura ba, wasu ce kaza kaza, wasu ce baya tsoron mutuwa, ce ai har daga amma addu'a. Wannan ai ba imani ba ne. Ko ni in na san cewa ba za a iya huda min ciki ba ai zan je kaza kaza ka lura? Alhalin za ka ga Imam Ali ya je ya dawo da jinyar da ya kamata ma a ce ya yi shahada. Ka wata kalma dan na ji ba za ta iya, ba zan iya faɗa ta ba, da na faɗa ta wani yaƙi da za a tafi, amma bari in bar ta yanzu saboda abin tausayi a ciki da yawa. To wasu almanazarna min qablika min rusulina, shine ya ce ka tambaye su, ka tambayi al'umman su dada. Ana cewa a tambayi al'umman su, to da mu ne ake magana, amma shi manzo Allah sun haɗu da annabawan gaba ɗaya. In batun Ali ne shi kuma ya ce duk littattafan ma gaba ɗaya ga komai a ciki ko kuma mun yi magana da aka yi da Abu Talib da Bahira ko Bahira ke ko Bahira ma yawa Bahira a nan satin da ya wuce, inda yake cewa wannan fa ka koma da shi gida kada Yahuda su gane. An lura ce to ainihin escort ɗinsa ne, wasici ne tun daga Adamu har zuwa kaina. Babana Abdul Muttalib shine escort ɗin wannan Muhammadu Aminu na farko. Annabitar muke bawa kariya, mun san shine annaban ƙarshe, haka kaka ai babana ya gaya mu. Abu Talib ne yake faɗin wannan magana ga Bahira, ya ce kuma wannan magana ce ta mai gida, kai ma dan na ga kana da ilimin ne yasa muke gaya ma. An lura? To saboda haka duk inda nake ina tare da Muhammad, kar ka ji komai nan da muke tare da shi din, bana bacci. La haula wala quwwata illa billah. Bana bacci saboda wannan. Haka a gida bana bacci, zan fara kwantar da shi a waje ma in dare sai in canza masa guri, in ɗauko ɗana in ajiye shi inda ya fara kwanciya, shi in ɗauko shi in dawo da shi kusa da ni, saboda masu kawo hari ko za su kawo hari su kashe ɗan nawa, saboda an ce wannan murage matsa shine al'ummar, shine duniya, shine lahira. Ya dinga gayawa Bahira ya yi shiru, sai ya ce masa ah to amma a gidanka kana da ɗa mai suna Ali? In ji Bahira. Kaga yanzu an ba shi wani ilimin kenan, an gure shi. Ya ce yanzu ban da ɗa mai suna Ali. Ya ce ai ko za ka haifi ɗa mai suna Ali, domin ina da tarihin wannan da nubuwa, shi kuma Ali ina da tarihin sa da wasiya, ina da tarihin wannan bin risala, ina da tarihin Ali da imama, kuma kai za ka
Sallu ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ya ce wanda kuke tare da sun san yadda yake yanzu. Da farko ai da ya ce da kun san wannan yaron yadda yake, da aka faɗa za ku yi ta ɗaukar sa kuna da shi koma gida. To amma da ya ji ma sai da Abu Talib ya masa wannan magana, ya ce wannan ya sha kaina. Ya ce to da sauran mutanen nan sun san yadda yake, da ba ku bashi ya taka ƙasa ba. To wannan ba wannan magana za mu bar mu wuce. A wannan hanya ce ta biyo da muka ɗan sha tsada ko? To shi kenan. Sai ne ya ce to ka tambaye su gani, aja alna min dunir rahmani alihatan yu'badun. Akwai wani annabi da ya zo muka bashi wani ba Allah ar-Rahman muka ce a bauta masa a madadin Allah ar-Rahman? Tambaye shi ka ji, za su ce maka ba a taɓa ba. To saboda haka ya Muhammadu ka bar su kawai. Bin Ali shine bautar Allah ar-Rahman, bin wani albayanka shine bautan wani ba Allah ar-Rahman ba. Amma in dai mutum Allah ar-Rahman ne yake so ya bauta, ya bi ka ya ba al'abayanka, shikenan fakat. Daga ba wannan ba kuma shikenan. Ba nan muka karanta ba shi ma cewa inda aka ce duk wanda bai yarda da wilayatu amirul mu'minin ba, Allah ya ce ta fella gudu. Duk inda ya tsaya kai ga rufin nan ya dage sai ya ga ya fita daga wannan rufin, domin wannan rufin duniya ta ce, ni kuma wanda ya wilaya da Ali shi ne yadda ya zauna mun a nan, in ko ba haka ba ya zama gasabu, kuma za mu haɗu da shi in ya zo lahira. Saboda haka duk wanda bai yarda ba ya fita, ya fita daga duniyan Allah, duk wanda bai yarda ba. To jama'a, yanzu ka je lahira ka ce Allah yana neman kama bil, ka zauna masa a gidan haya baka taɓa biya ba. Me biyan ka? Labbaika ya Ali. Ko baka lura ba? To yanzu jama'a wannan ƙaramar rigima ce. Allah ya ce ya sallami mutum in bai ba Allah ba. Kuma akan Ali ne hadisin ya zo cewa duk wanda bai yarda da wala amirul mu'minin ba yayi ta gudu, in duk inda ya ga wannan rufin to ya fita. Wannan rufin inuwan mabiya Ali ne, su za a maka yadda su zauna. In ko ba haka ba to za mu yi ta rubuta muna bin sa bashi, gasabu yake ci. Wa zai iya yi rigima da Allah? Wani alƙalin za ka yi ƙarar? To ka gani ko? To ka gani rufin asirin ɗan adam, ƙila wani ya ƙiƙiƙa ya shiru, ya shiru, ya kaɗa ya kaɗa ci shi dai kuma me za a yi gara yi da ya ba Ali. Haka ne mana, ba haka suke ta ba ga nan mutane suna ta yin abubuwa kala kala ko? To shi ne ke cewa fa kaifa yunasibuna ko yansibuna ibadatul awsani ila al-anbiya. Me yasa suke dangana annabawa kuma bautar gumaka alhalin ba a taba ba, ba a taba bautar gumaka ba? Duk wanda ya sauka daga koyarwar ba annabi ya koma bautar gunki, mai motsi ne ko kamamme ne, wanda ake gani ne ko wanda ba a gani ne, duk wanda ya sauka. Saboda haka duk wanda yake wata ibada, ko ya an kira wannan ibada da sunan sallah, ba ƙarƙashin jagorancin wa'anda manzo Allah ya ce abu a bayansa ba, bautar gunki fa yake. Wanda kake bi ƙarƙashin koyarwarsa kace masa labbaika, sallar ka shi kake bauta ba Allah ba, shi kake bautawa. An lura? Me yasa Allah ta'ala ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adam fasajadu illa iblisa aba. Sujada fa sosai ba sai haka sai ya ce sujada ce ta ƙofa goshi, amma da yake Allah ne ya ce ayi Adamu aka yi, amma aka bauta yau to ta sallah wannan ku bi bayan annabi da iyalansa ku yi bauta a Allah, shine ka sallama. In ko ba haka ba, duk wanda ka je ka bayan sa kai sujada, inda ka san Adamu ɗin nan da ba Allah ne ya ce ai ba, in aka yi masa shi aka bauta. Haka duk wanda kuka bi wanda ba shi Allah ya ce abu ba a yi bautarsa a bayansa, to yanzu wannan shi kuke bautawa, in kun je lahira ku neme shi, ba ruwan Allah. An lura? To yanzu ya za a yi da wannan rigima jama'a? Ai ya kamata a ce mutum yau kansa gyaɗa dogo ko? To shikenan. Wal fardu anna tauhida dinul anbiya. Farilla shine kadai tauhidi a abin nan menene yake cewa? Uluhiyya, tauhidi a nubuwa, tauhidi a imama, aikin annabawa ne. Kace kaf tauhidin rab, tauhidin nabi, tauhidin Imam, wannan aikin annabawa ne, kuma shi ake buƙata ga kowa, ba a shirkawa. Shine ya ce walaqad arsalna Musa bi ayatina. Me au hujja cewa tauhidi shine aikin annabawa? Allah ta'ala ya ce ai mun aiko Musa da ayoyin mu ila fir'auna, zuwa fir'auna wa mala'ihi, da mutanen fir'auna, kabinan ɗinsa. An lura? Mala'ihi za ta shiga kowa da kowa har na gari. Amma nan ai lokacin da aka ce ya je, Kamar yanzu ne a ce ka je ka sami Buhari a ina ne yake zaune?
Abuja.
Yawwa, a ina ne gidan yake? A Bila. To a ce maza ku tafi Bila wajen Buhari da 'yan majalisu da kabinet ɗinsa. To su ne wannan mala'i ɗin. To mun tura ai Musa zuwa ga Fir'auna da mala'i ɗinsa cewa a zo a bi Allah ƙarƙashin jagorancin wa? Ya same su da jagora ko ba su da? Suna da shi. Waye jagoran nasu? Fir'auna. Wa yake bauta Allah a ƙarƙashin jagorancin Fir'auna? A'a. To ku zo in bauta Allah za ku yi, ku zo ga hanya. In kuma ba Allah za ku ba to shine za ku bi. To wannan shine yake gwada cewa a duk annaba sun tafi bisa tauhidi ne. Fa qala, ya je ya ce musu inni rasul rabbil alamin la ilaha illallah. Yaje ya ce musu ni dan aikin ubangijin talikai ne. Falamma ja'ahum bi ayatina, da ya gwada musu ayoyi, domin da ya je zai ce dan aikin Allah, Allah ya rasa zai aiko mana sai kai. To me alama? Shine ya gwada musu duk an kawo gaba ma mun je za mu tara ayoyi da na hannunsa ya zamo torchlight hannunsa. Ta zuwa in ma ai da sauransu duk a kan ne yake haske. To shi a hannu ma aka sa masa abin nan ɗinsa, in ya mai da hannunsa a jihu in ya fito da shi shikenan ya yi caji. Ba akwai wata jaka da tura suka yi wanda aka sa mata caza ko ai koyi mu wani abin da Annabi Musa ya rinka yi ne. In ya fidda hannun, in ya saka hannun a jihu ya zaro shi, to ya yi caji ya da haska muku duk duhun a gani. In ya ɗan daɗe ne kuma sai ya dawo normal hannunsa inda yake. In wasu ya ƙara buƙata, kuma kowace riga ya sa shi tana da caza. An gani? Allah ya sa masa ne ya zamo aya. Amma ku duba sai da Zahra salamun alaiha, Aisha ta ce in suna neman allura in sai da Zahra ta zo wajen ko mun dare suna ganin allura, in ji Aisha.
Kenta yana nemo.
Haka manzon Allah in yana waje allura ba ta ɓata. Kaga ita ce mafi ƙanƙanta. To abin da ya fi allura fa, ka duba dai aka yi mana misali da abin da a wancan lokacin kuma a ce ya fi ƙanƙanta. To shi kenan ya ce musu shi ɗan aikin Allah ne, ya gwada musu ayoyi, amma fa lamma ja'ahum bi ayatina bi adillatina, da dalilan da ya gwada cewa eh lalle Allah ne ya aiko shi, ya ce idahum ay fir'auna wa malaihi yadhakuna bina, suka dinga kyalkyala dariya kyalkyala. Kai da wannan abun ne zaka zo ka ce wai kai ne babba yanzu a garin nan, ka tuna mu ne fa muka rene ka kana ƙaramin yaro nan bayan da kake, ka tuna gayi kaza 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 kaza. Suka dinga ga masa abubuwa na istihza'i. Ka gani ko? Kamar istihza'in da wayancan suka ce daman nan a ce mana Ali za a bi shine aka tara mu a nan. To Allah ta'ala ya ce da yake daga cikin ayoyi kala kala an musu mutanen Annabi Musa suna ta kangarewa abin da ya shafi aiko musu da abin nan fari ɗin nan ko? Allah ya ce mun aiko musu da ɗufana da jarada da ƙwarƙwata da zafadi'a da jini, ayatin mufassala, ayoyi ne ɗaya bayan ɗaya. Mai aji ba ana cewa fasal ba? To ya ce ayoyi ne mufassala, ka gani ko? Daban-daban, amma dukkaninsu gaba ɗaya suka ƙi yin biyayya a kai. Wai ayan da muka ta ƙare ne? Ok, to ai sai kun magana inda Malam Haruna yana nan zai ce ƙyat ko? To shikenan, Allah da Allah ya bashi lafiya. To wannan shine ƙarshe, ina jin sai zuwa gobe kenan ma ci gaba da batun abin da ya shafi ɓangaren Annabi Musa, kuma ya kuma dace tun da gobe akwai batun in Allah da za a ɗan koda dai hadisai biyu ne dai ko masauke nauyin mutum da ranar mun yi magana akan haƙƙi ko? To shikenan insha Allah. Ma salatu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Sallu ala Muhammad wa ali Muhammadin wa ajil faraja.